Shugabannin makarantun Islamiyya da limaman masallatan Juma'a da malaman da ke gabatar da wa'azi daga jihohi takwas na Nijar ne ke halartar wannan taro na tunatarwa akan muhimmancin zaman lafiya da kuma irin nauyin da ya rataya a wuyansu, a matsayinsu na masu alhakin ganar da al'ummar musulmi kyawawan ɗabi'u da mutunta abokin zama. Sheikh Sha'ibu Muhammad shine shugaban ƙungiyar Jama'atul Kitab wa Sunna wacce ta shirya wannan taro.
Kowane malami yana al'umma karkashinsa, ya san yaya annabi ya tafi da al'umma, ya tafi da addini har ya bar duniya aka zama lafiya. In al'umma ta fahimci wannan, kowa ya zama lafiya, ya yi adalci, ya riƙe amana, to za a samu zaman lafiya. To shi muke son mu wayar da malamanmu.
Bayanai daga yankunan da ke fama da matsalolin tsaro sun yi nuni da cewa ƙungiyoyin ta'addanci na fakewa da dalilan addini domin cusawa jama'ar irin waɗannan wurare tsatsauran ra'ayi da muguwar aƙida ta hanyar wa'azin da suke shiryawa. Dalili kenan ma'aikatar ministan cikin gidan Nijar ta yi na'am da wannan yunkuri na Kitabu Sunna, saboda yadda abin zai taimaka a kauce faɗawa tarkon masu tayar da ƙayar baya, in ji Abdulsamad Yahya, daraktan sashen kula da addinai a ma'aikatar ministan cikin gida.
Maudu'i ne wanda ya yi daidai da lokacin da ake ciki, saboda zai yana magana akan horar da masu wa'azi dangane da abin da ya shahi zaman lahiya. Shi kuma mu a ofishin minista na cikin gida babu abu wanda yake mai mahimmanci a gare mu kamar irin haka, saboda muna ganin a cikin gabatar da sako da faɗakarwa da malamai suke yi ga al'umma, idan ba a samu horo ba ingantacce wanda zai ba su damar su yi shi ta hanyar da ta dace, to zai iya kawo baraka a cikin al'umma.
Ganin yadda sakonnin da suka shafi sha'anin addini kan yaɗuwa daga wannan ƙasa zuwa waccan, musamman a wannan zamani na amfani da kafafen sada zumunta, ya sa ƙungiyar Jama'atul Kitab wa Sunna ta gayyaci limaman wasu ƙasashen Afirka domin su halarci wannan taro. Malam Zakariya Datti ya fito ne daga Kamaru.
Shiga réseaux sociaux ta ɓata tarbiyya. To kuma su wane ne suke mikar da mutane hanya wurin fahimtar addini da réseaux sociaux da komai? Su ne malamai. Hanyar gurɓacewan tarbiyya ya shafi iyaye, ya shafi malamai. To sai dai su malamai su suke tarbiyyantar da iyaye da yaran. Shine sa malamai daurin su yafi muhimmanci. Su iyaye yaran su ne. Za ka tar da wani malami na zagin malami, wannan malamin na kafirta malami, wannan malamin na nuna cewa kada ku bi wane, kada ku yi sallah gurin wane.
Kwanaki 5 za a shafe a wannan zama, inda mashahuran malamai za su baje maudu'ai da dama game da batun zaman lafiya, yayin da ɗaya ɓangare za a yi tunatarwa akan illolin da bambancin kabila da zaluncin shugabanni ka iya yi wa yunkurin zaman lafiya.